Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike, ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka je wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake, insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Filala, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Motar ado, motar ado. Motar ado, motar ado, kawai kawai. Motar ado, motar.
Motar Ado, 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 motar Ado. Shiga da marmari take, gashi fita na da wuya, na ce sam karkatare. Motar Ado, katan katan, motar Ado, ya tsuguna, motar Ado, da bakar wuya, motar Ado, tsabagen bala'i. Kai, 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 da akwai matsala, akwai matsala.
Haba. Ke fa kin san wannan abu matsala ka samu.
Da zaka ci mun.
Kina faɗa min haba masoyiya, masoyiya, kina magana fa ji nake. Haba dan Allah masoyiya. Kina yin magana ji nake fa masoyiya, me yasa? Eh? Masoyiya, masoyiya. Ki tsaya, haba masoyiya dan Allah. Kin san matsala aka samu. Ɗaukar matan da su nake ɗan samun wani abu. Mazan nan wani ma kyauta yake zuwa ya ce a ɗauke shi. Zuciyoyin matasan garin na san mata, ki haƙuri a ci gaba da harkar nan. Ki haƙuri yanzu. Babanki, babanki.
Kai! Bitalan ne garin? Ai ko bari sauri in je in faɗa mai gari.
Na Bintalan mai gari?
Ya kashe ta.
Baba.
Subhanallah. Yo kai, ai kai ka jawo mata yi. Kai ka zai da harbe ta, ai kai nake zuwa harba din. Wallahi wallahi daga.
Mai gari ce fa.
Wallahi wa billahi.
Alhaji, baba.
A'a. Kai. A'a.
Yanzu yanzu nan na ga Bintalo 'yar gidanka.
A'a, ka shigo ba sallama.
Ai a duruce nake ne shi yasa. Saboda na ga jini ne sai zuba yake yi.
Bintalan?
Bintalan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace Bintalo?
Bintalan mu, Bintalan mu.
Tawa?
Eh.
Ai na ga yaron nan ma Ado a wurin.
To.
Kuma da alama da bindiga ya harbe ta, wataƙila yaron nan ya mallaki bindiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za a yi a ce ya da garin ubanta ana neman a maida ta ba? Wallahi ba Ado yake ba, kowaye ne.
A'a.
Wallahi ka ɗauki mataki a kai.
A'a, ke to ki da bakin ki iya faɗan Adam. Sunan ubana ne fa.
A to ko ya dai, ai kai ma ka san.
Ai idan ba a yi sauri ba an yi maza maza za ta iya mutuwa saboda jini inda ka san an yanka kaza.
To. Ka dai ga Adon ko?
Na gan shi.
Wallahi ba Ado ba, kowaye ne ka ɗauki hukunci a
A'a, ki rage kiran Adon nan. Sunan ubana ne.
Yawa, ya ha?
Na'am.
Wai ko na ce kika ga nutsuwar Ado?
Mamanmu kenan. Ado kam da saura fa. Amma dai ni fa a gani na, in har ana ganin ana so Ado ya nutsu fa, sai dai a aura mishi wannan yarinyar da yake nema.
Haba ya ha. Adon za a yi wa aure?
A'a. To zai fi mana mamanmu. Kina gani fa Ado in yana son abu yana kai sa zuciyan shi da ƙarfin shi ne yayi. Kina gani fa nan mota da ya sa ta a rai da aka bashi, ba gashi ya nutsu yana abin da ya kamata ba.
To, kin kawo hanzari, amma sai na ga Ado ya yi ƙarami a ce za a tafi aje yawon nemo mai aure.
To wallahi babanmu shine kwanciyar hankali. Dan in ba a aura mishi wannan yarinyan ba, nutsuwa fa ba shi ba Adamu. Amma idan ya san yana da 'yar mutane ya ijiye ta, dole wallahi ya yi hankali ya nutsu.
Haka ne, kuma ke ma kin kawo wani hanzari ba gudu ba. To yanzu abin da za a yi, bari idan kawun ku ya zo sai a yi masa magana. Sai a je a sami iyayen yarinya sai a yi magana.
Ya dai fi, wallahi ya fi, inda yake son yarinyar nan. Shine kawai zai sa a samu kwanciyar hankali. Shi karan kansa wani abu in ya tuna ya ije 'yar wani, wallahi ba zai yi ba. Yanzu yana ganin daga ni sai ke?
Ado da mace. Kai.
Ai shi kenan, Allah ya ƙara shirya mana.
Amin ya Allah. Wallahi nutsuwa zai yi.
Ni abin sai dariya yake.
A duk wanda ya san ya ije yar wata ai dole ya nutsu. Amma ba mace kan kowa ai mahaukaci ne.
Ya salam.
Ina Ado? Kai Ado, sa idan ka nawa. Me ya kai ka? Me ya faru har za ka yi wa ta rauni dan goshin ubanka? Ye? Ko baka ji? Mahaukaci ne kai.
Mai martaba ya nema magana kana mai shiru.
Labta ɗan hegiya bulala.
Kai, me haka? Me maka kake dukan shi?
Baki ji mai martaba yana mai magana ya shiru ba?
Kai, ka buɗe baki kai magana ko in sa a daka ka gurin nan wallahi.
Ni ba ni ne na buge ta ba.
A'a. To ai sai ka gaya mana wane ne ya taɓa ta, wane ne? Ya kuke mana wulakanci ne? Waye ya buge ta?
Gashi nan.
Wa?
Baba.
A'a.
Eh, baba shine.
Mai Baushe.
Allah ya zamanin ka.
Garin yaya idan ka arifin rub ka gaura ya ta bindiga, Baushe?
‘Ya'yan Boris ne.
‘Ya'yan Boris?
Eh, kuma abin da ya faru?
Eh.
Shi wannan mai taccin yaron.
Eh.
Ado.
Eh.
Shi ja wannan matsalar.
Eh.
Shi ne wa kwantan bauna zan harba.
Eh.
Saboda ya dami ƴata, ni kuma na ƙauna irin ta ba. Ya dame ta. Shi ne na to din na durƙusa.
Eh.
Ka san durƙusa.
Eh.
To shi na taba sai ayan Boris suka kubuce.
Ka ce kana son ƴarka?
Eh mana.
Ni tawa yarwa zan yi?
Allah ya zamanin ka.
Shi ne nace ni tawa yar yarwa zan yi, ba san ta nake yi ba.
Eh mana.
Ka ci gaba da cin ya Rasulullahi.
Eh wallahi.
Allah ya zamanin ka.
Eh.
Ai giwa ba ta waye.
Eh.
Yanda aka san ka da kima da daraja da haƙuri a garin nan. Ai bai kamata kai haka ba. Roƙon da nake a gare ka. Ai mai sassabci.
Gaskiya ne. To Baushe, ka ci darajar liman.
Na gode.
Wallahi ba da haka ba, wannan bawan Allah idan ba sai ya bagarin nan ba in kwalkwala.
To ni kuma ina zani ranka dai na wannan ina zani?
Aka tafi din da ka tafi mana.
Na zama dan iska kenan.
Kuma a ce baka da aiki sai da an zuciyarka ta kufula sai ka dinga gaura mutane harshashi.
Wallahi dan yatsa. Ai shi ka gane wato ranka ai dai haƙuri. Dan yatsa ne in yi tankwasa ita da kikuna ma alquran sai burus ya fita amma kai haƙuri.
Ayo mu za ka gwada harbi.
Ya shi ne.
Kai bari in gaya ma gaskiya daga nan a wannan garin lokacin ina saurayi ina ɗauki Baushi. Ka san ƙasar Monrovia? Monrovia.
Na'am.
Yammacin America ne. Tun daga nan a ƙasa nake zuwa har birnin tsaye.
Wallahi shi sa kafa ka ta buɗe.
Ah! Kai hankali Baushe. To Baushe, ka ci darajar liman.
Na gode.
To kuma da faɗa ice zaki da ɓauna suna kewaya mu a garin nan, kuma kana taimakawa wajen yi mana banga.
Ya ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba da haka ba Allah, duk da haka da Allah a dinga kiyayewa.
Allah ya
Shi harbi in za a yi shi sai an in aka yi saiti sai an tabbatar da menene sannan a auna kunama.
Gaskiya ne.
Ka iya aunawa wanda zaka harba i kauce wani ya zo sai dai a haɗu.
Ba da sauti ba. Ba saiti.
Shine ai.
Eh mana.
To Allah kiyaye.
Amma na gode.
Ka. Ina Ado? Wallahi wallahi har na rantsi. Wallahi sau nawa na rantsi? Sau uku. Na rantsi da Allah ran da duk aka kuma kawo ka nan gurin da irin wannan abin na rantsi da Allah sai ne maganin ka. Wallahi tallahi.
Na gode ranka daɗe.
Madalla ranka.
Eh, hana shi zuwa gidana.
A'a kuma ai an gama.
Kuma yau zan yi dan harbe harbe don Allah in magriba ta sai kowa ya tafi gida.
A'a a'a, tsaya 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 tukuna Bauchi. A'a kar in zai harbin na a fita can bayan gari.
Eh, shi na cikar kowa ya fita. Masu zuwa kashi daji na kar a je.
Kuma kowa ya ki fita.
Zan yi harbi.
Ita larura.
Alƙur'an zan harbi.
A'a.
Yau zan yi harbi na.
A'a.
Na ja zamanin ka guda ne.
A'a kar a yi dan.
Na haƙura.
Yawwa. Ka dinga nuna mun bindiga ba ma. Eh.
Eh, Allah ya
A'a do Allah Bauchi ya haka. A kai na zaka ya ba ta shi ba.
Ai ba ta shi ba.
A'a.
Ai sai ka taɓa kuna ba.
A'a to ai ga hannunka a wajen kunamar. Eh to ai shine. Dai to madalla madalla. Amin amin.
Gaskiya baba ba kyauta mun ba. A kama ji mun ciwo kuma ka yafe, ka yafe.
Ban gane ba mahaifinki ba ne nan na ubanki nace. Ya ban ba ya ba mahaifinki ba ne ke me ke nufi?
Ba wani ni kai ba baba na ba ne. Tun da dai harama ai mun abu ina yar gidan mai gari amma ka ce musu su tayi su ba za ka kore su da garin.
A gaban ki ba ga musu hukunci nan na ubanki.
Gaskiya kai ba baba na ba ne. Kai ba baba na ba ne.
Nan na ubanki. Nan na ubanki nace.
Ai nan na uwarki. Ah! Liman.
Wallahi mai rana gaji sosai. Jikina dai yayi weak.
Haba Anti Khadija, yar tafiyan nan ki ce har kin gaji? Tabɗija. Ko da yake ku da kuke mutanen birni akwai rashin sabo, shi yasa.
Kin ga har nayi kwana ɗaya cikin garin nan. Amma gani nake yi kamar ban taɓa zuwa ba.
To ke ma Anti Khadija, ai baki saba da zaman ƙauyen nan ba. Tunda in kika zo ba wani daɗewa kike yi ba, kwana ɗaya kike yi, kuma kin yi da yawa ki kwana 3, shi yasa.
Mairo kenan. Ai wannan time ɗin zan jima sosai cikin garin nan. Shi sanya ma nake son mu zagaye garin nan da kyau.
Kai, ai ku Anti Khadija da na ji daɗi wallahi, za ki koya min wannan yaran da kike koya min.
Mairo kenan, kin ji ki da wata magana. Ina ce turanci kenan.
Eh mana, shi nake so ki na ci gaba da koya min, ina son fa in iya.
Mairo kenan, kin ji ki da wani abu. In dan turanci wannan zan koya miki, kar ki samu damuwa. Amma da Allah ina mai motar nan yake? Ina so ya yawo da mu cikin garin nan.
Wai Ado kike nufi? To ai shi yana ko ina, a koda yaushe ma zaki iya ganin shi yanzu haka.
To ba damuwa, mu je wurin shi mana.
Wallahi Ado ba mutunci gare shi ba Anti Khadija. Kawai gwara ma mu tafi a ƙasa ƙauyen nan mu ƙara mu zazzagaya a ƙasa ma Ado yanzu ma haka zai iya caka mana kuɗi. Gurin da za a kai mu a ₦50 sai ya ce mana ₦100. Na san halin shi, babu rashin mutuncin da ba zai iya aikata ba. Kawai ki manta wai mu tafiyan muka.
Kar ki damu. In dan wannan Mairo, ai kuɗi ba matsala ba dai, sai a bashi. Amma dai da farko mu fara biyawa ta gida in yi wanka in canza kaya.
Wanka kuma? Wani irin wanka? Na ga baki daɗe da yin wankan ba, yanzu fa kika canza wa'innan kayan na jikinki.
Mairo kenan. Ki in aka biye miki ba za ki taɓa rabuwa da tsokana ba. Ni ba zan iya yawo da waɗannan kayan cikin garin nan ba. Kin ga ki wuce miji.
To ai ke ce ke ma ki ringa wani maganan Ado, Adon nan da ba mutunci ya cika ba, bai ba kowa ba.
Mairo, tsakanin ku da Ado daban, ni kuma daban. Mu je da Allah, ba na son kina ɓata mana lokaci, mu je.
Ni kawai na fi son ki fita da garuka.
Motar Ado, motar Ado.
Na gaya ma kuɗin fa ya fita daga account ɗina fa. Kuɗin sun fita har an yi min alert ai. To ina ganin matsalar network ne. Ina mai tabbatar maka da cewa kuɗin nan sun riga sun fita. Amma na yarda in dai asara ce ni zan ɗauka, kar ka damu.
To yanzu kuɗin sun ɓata a yanar gizo kenan?
To yanzu ya za a yi? Matsalar network ne ya sanya haka.
Allah ya kyauta. Amma ka san kuɗin sub ɗin mu na TV ya ƙare? Sannan yau kuɗin wutan mu ma zai ƙare?
To shi muka biya duka wa'annan. Amma har ki zo ki ce mun sun ƙare cikin kwanaki da basu fi guda 3 ba haka? Kai kuma fa mece ce matsalarka?
Yaya, aini zuwa na yi kawai in sanar maka cewa na biya kuɗin exam ɗina successful ba tare da wani matsala ba.
Congratulations. Amma ina so ka faɗa min wace irin manhaja kake amfani da ita har take biya maka buƙata cikin ƙanƙanin lokaci?
Ina amfani da Almufid Data.
Almufid Data?
Tabbas, Almufid Data.
Masha Allah.
To ya daidai, ni ma yanzu dole mu saukar da wannan application ɗin akan wayata saboda in dinga amfani da shi, ko ba haka ba? Muna gabatar muku da Almufid Data, wayanda suke sai da data mai inganci da sauri da kuma ƙarko.
Almufid Data.
Almufid Data.
Suna da tsari kamar haka, wato IV referral, duk wanda ya gayyato wani ya siya data, shi kansa za mu dinga yi masa kyauta. Akwai tsarin borrowers ta cikin application ɗin.
Akwai tsarin profit, zai baka dama ka dinga gane ribar da ka samu a kowace rana a cikin application ɗinmu mai suna Almufid Data.
Sannan kuma tsarin spend and save zai baka dama ka dinga adana kuɗaɗenka a cikin application ɗinmu, wanda da zarar sun taru za ka iya zuwa ka cire kuɗaɗenka.
Almufid Data.
Muna da tsari na top users wanda muke ma kwastomominmu kyauta a kowace ƙarshen wata daga mutum ɗaya Har zuwa mutum 20.
Almufid Data.
Manhajar mu tana nan akan Play Store da kuma App Store.
Alhamdulillah, a matsayina na injiniya yau dai Allah ya yarda na kammala wannan plaza da muka gina. Alhajin Allah.
Injiniya, turo min hoton plazar nan.
Bidiyo ma zan ɗauka sai in turo maka insha Allah. A'a. Wayya. Wannan sai turawa nake amma ya ƙi tafiya. Alhaji ya sake kira wallahi.
Injiniya, wai kai shashashan ina ne? Daga turo hoto kawai har yanzu kana so ka ja min asara ne ta wajen over 100 million.
Gashi nan yanzu zan turo maka wallahi, data ta ne sai turowa nake ya ƙi tafiya. Kuma na san ina da data Alhaji, da yanzu zan turo maka shi.
Injiniya, lafiya?
Wallahi kaga network ne yake nema ya ja in yi asarar sama da miliyan 20.
Network kuma?
Wallahi network. Bidiyo ce yanzu mai gida na ya kirawo ne ya hajj. Ya ce in tura mai hoton plazan nan yanzu za a yi cinikinta. Wallahi ina gaya ma na tura ya kai so 200 amma ya ƙi shiga.
Wai kai wace irin data ce wai da kake amfani da ita?
Wallahi Garwa Data ce.
Garwa Data kuma? Yanzu kai duk abin da ake baka san MSS Data ba?
MSS Data.
Abokina, ai ina da namba ka, bari in tura ma data yanzu.
La, ya shiga. A wallahi ya shiga. To aiko in dai haka ne wannan data, to ni ma da ita zan riƙa amfani. Daga yanzu zaka gwada mai yanda ake amfani da ita, in riƙa amfani da ita. Yau ga ma Alhaji na ya kirawo. Wallahi dama Alhaji wata data ce na sa a wayata ba ta tafiya ko kaɗan. Sai ga wani abokina Allah ya kawo shi ya tura man wata data mai suna MSS Data. Ina turowa sai gashi ya shigo.
Injiniya, an baka baya tuni. Ashe kai baka amfani da MSS Data kenan? Ai mu manyan attajirai. Hudodin mu kaf da MSS Data muke amfani.
Aiko Alhaji ba shakka ni ma ya zama dole yanzu da wannan datar da ita ni ma zan riƙa amfani. MSS Data.
MSS Data So manhajar zamani mai sauƙaƙe rayuwa ta wurin sayan data. MSS Data ita ce muhimmiyar datar da aka ƙirƙira domin gudanar da duk wasu muhimman ayyuka na yau da kullum cikin sauƙi da cikakken tsaro. Biyan kuɗin wutar lantarki, ruwa da sauran dukkanin wani bills ba tare da wani wahala ba.
Me yasa zaka zaɓi MSS Data Sub? Ayyuka da dama na zamani da ke sauƙaƙe rayuwa.
MSS Data ba sai ka fita waje ba ko ka je ka yi layi. Komai naka yana a cikin wayarka. Muna baka cikakkiyar damar zuwa sayan data ta kowane hanyoyin sadarwa: MTN, Glo, Airtel, Nine Mobile. Sabunta katin DSTV da GoTV da StarTime a cikin daƙiƙa kaɗan.
MSS Data Sub ana samun ta a ko'ina a kowane lokaci. Ayyuka cikin sauri ba tare da jinkiri ba. Tsaro mai ƙarfi wurin kare kuɗinka. Cikakken kula da kuma kwastomomi. MSS Data.
Ta dace da masu amfani da ita kai tsaye da kuma 'yan kasuwa. Za ku iya sauke MSS Data a Play Store ko App Store domin yin amfani da ita a kowane lokaci. MSS Data, kuɗinka, biyan buƙatarka.
Motar Ado, motar Ado.
Mama. Mama, ina wuni?
Haka sakaka.
Wallahi.
To ya kai ma na ganka da wuri?
Na shigo ne da yunwata don wallahi ina tuƙi biyu uku huɗu 15 nake ganin mutane.
Saboda ko bari in gaya maka, a cikin gidan nan babu wani abinci dan yau ba mai da kai ba. Kwana 3 muka yi muna abinci da kai Ado, sai dai mu san yadda za mu yi da shi abincin rana baka zuwa ka ci. Yau ko na ce da ya hata dafa mana iya mu imu.
Ai mama, bai kamata ku je ku cire min tallafi ba a gidan nan dan ban zo cin abinci ba. Kamata ya kullun ajiye min kwanan nan nawa.
Don haka aje baka zuwa.
To mama, idan babu abincin ba gana ki ba mama. Eh.
In haƙura kenan ba?
Eh wallahi mama. Yunwar da nake ci bana gane ma kwastoman da na ɗauka a cikin mota ta wallahi.
To, da mahaifi sai Allah.
Wallahi haka ne.
Yanzu in haƙura.
Eh, ba komai.
To bari in ɗan ƙara.
To ai mama, za a yi kuɗi kawai, ki jira lokaci. Wallahi.
Wai kwana 3 da baka zuwa ka ci abinci, a ina kake ci?
A hanya nake ci. In nemi mai tsire mai kilishi in samu in ci abuna.
Ka jira naka.
In kuɗi suka zo ma har jirgin sama sai na siya in dinga da shi a ƙauyen nan.
Ka ci tsire, ka ci kilishi.
Wallahi.
Ka ci gurasa, mu muna nan.
Hmm?
Yau ma dai ko akwai dalilin da yasa baka ka zo kake neman abinci a nan, ko dai baka cinikin ba ne sosai?
Yau ba cinikin sosai. Mama, zan samu 'yar 1000 ba ni.
Zance kake, yaro.
Lallai aure baya raka aure da za a ki da ni. Ya na kun zo kun tsaya a kaina kun zuba mun ido, TV ne ni?
Yaya, maganar da muka yi da kai jiya.
To kin san ni ina da firgita tinkiya. Ba na riƙe abubuwa marasa muhimmanci wallahi. Wace magana muka yi ne?
Ta anko.
Eh?
Ta anko.
Magana anko? To. Au shine suka sako ki a gaba suka rako ki. Ku zo a yi mun karfa karfa ko? A kwata. To ni barin gaya miki wata magana kiki. Kin ga ganin da kika yi mun? Na fi kwana 40 200 ban ganta a hannuna ba. Sai dai na ganta a hannun yara za su wuce. Wani ma yana ji kaman ƙwace. Sai in bashi in wuce.
Kai yaya, kai yaya, ke bakin yi ankon ba?
Na yi anko.
Ke fa bakin yi ba?
Anko na wani.
Nan ku ne majalisar zartarwa kenan. Ko? Ki kwantar da hankalinki, amma wallahi ni ina cikin wani hali ne yanzu. Ina nan ina ta buge-buge. Ina son ma in gane ina na dosa. Yanzu wanda i kwana 40 bai ga 200 ba, ai ya kamata a tausaya masa.
Lalle kau baka ga 200 ba, amma ɗazu da muka je gidan ɗinki ya ta kawo kuɗinta kuma kai ka biya kuɗin ɗinkin.
Au, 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 kenan maraba gashashe kura ta ga bakin ɗan akuya kenan haɗa kan kike da yaha? Ke ba ki da saurayi? Za ki zo ki wannan kina taimun a he dai kawai ki da gida ki ta jujjuya mana kai ijaba ta haɗa kunu. Za ku bar gurin nan. A? Kullum a sa ni gyaran katanga, saurayi zo in makale a katanga kai goge maji ai ba zai iya komai ba sai dai ni ga dan audure banza. A tunda na waya hake sai ne miki. Kuma mata matsalar su halin su ɗaya da Yahuda. Su in dai kana da kuɗi su ganka hankalinka a kwance da kuɗi wala baka isa ba. Shi yasa nake haƙa rami ma ina binne kuɗin. Nan zan zo in yi ma dan kada yanzu sai in gansu da babanmu sun fito a ce he na yi.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Kamar yadda na ce ka zo da shi, gashi ka zo da shi. Don haka ku yi haƙuri ku karɓi hukuncin da na yanki. Fin da yasa na ce ka zo da shi don in gaya mai ji da kunnen shi. Gidan nan ina an san kiɗa. Don haka ba zan ba da wanda shi ma zai je ɗiyata ta riƙa an san kiɗa a wurinsa ba. Ma'ana ba zan ba wanda ba zan sai da akuyata ba ta zo kuma tana ci min danga.
Masha Allah.
Baba, mu tafi kawai, me za mu ce musu?
Ya kaɗaɗa.
Ana magana yayi shiru, me amfanin to zaman ma da aka yi da shi?
To ke kuma in banda abinki ina riƙe cikin wannan magana? Ni da shi ne muke magana, wa ke ki sa cikin bakin ki cikin wannan magana? Kan ƙara jan bakin ki ciki.
Na fahimci mai kuɗi yake so ya aura wa yana cikin masifa.
Baka je masa ba.
Saboda haka bai kamata mu tafi ba.
Ana ganin fuska saka
ba mu ci abinci ba. Mu tsaya mu gama da wannan harkar.
Yawan to. Don haka kwandamu nan gidan da ku. Don akalla ko so biyu ne a rana muna sa muna cin abinci nan. Don haka ga abinci nan. Bismillah.
Masha Allah, kai abin arziki baba. Ba mu iya taba.
Motar Ado. Motar Ado.
Ka gyara gashin bakin da ya Ado, a nan gidan za a yi man wasan kwaikwayo? Wai da kai ne a shi nan gidan banka? Ni za a yi man wasan kwaikwayo a nan gidan? Kai wai Adamu ne? Ado?
Ba ka ce in yi shiru ba? Ba ruwa na a magana?
To kuma duk da haka nan ko ba ruwanki a magana yanzu tun da ina maki bakin taya ni jajen abin da ya faru da ni ba ne?
Eh mana, ka ɗauki abincin ka ka ba su. Gashi na kai ka dawo kana haya gaga. Ba abin da ya dame ni tunda ka ce in yi shiru.
Shin abincin nawa ne ne?
Naka.
Wa ke nemo shi?
Kai.
To dan da ba su kuma ai ba bakin ka annaba ka ai da na san wannan yaron ne. Mara kunya yaron nan. Da ba zai hita gidan nan ba hina, amma za mu haɗu.
Kanka ake ji.
Za mu haɗu. Ni za a yi muku wasan kwaikwayo a nan gida? In ba talaka ɗiyata? Ina yadda nake an san wutan nan.
Ni ko ina liman?
Allah ya taimake ka gani.
Wato ni a kulliyomin babu abin da yake tsaya min a zuciya irin motar ɗaukan gawa. A ce kulliyomin mota in an tafi sai ta ba da matsala. To amma ni a shawarce, wai me zai hana a tattara mutane a shawarce su a haɗa kuɗi kuɗi mu mallaki motar nan?
Gaskiya ne ranka shi daɗe. Wannan magana haka take, ya dai kamata gaskiya.
Dalla. Za ka gani garuruwa za ka ga an ce motar ɗaukan gawa. Kuma sai mu siya. Ko kuwa?
Kwarai.
A rubuta mana motar ɗaukan gawa. Kuma ba ta ni fa shawara nake bayarwa liman.
To ya dai kamata.
A to ai ka sa abin da yasa kar mutum ya faɗi wata magana ne a kewaye a dinga cewa ai masu gari sun kawo ta shawara don su ci mutane.
Ba kowaya. Amma dai ku ne masu gari, yanda ya kamata ku yanke hukuncin abin da ya kamata a yi.
To alhamdulillah, to an gama. Ina san kira.
Allah ya taimake ka.
Abin da nake so da kai, ka kewaya gari, yaro da babba, namiji da mace a wannan gari, a yi ƙoƙari mai karo-karo za mu sai motar gawan nan. Ko ba gaskiya ba? Saboda ka ana buƙatar kowa ya kawo da motsa sisi da kwabo. Abin da za ka yi sanarwa kenan. Je ka. Ko ba ka liman? Ai ba ce a ka tab. Ai magana kenan.
Motar ado, motar ado.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah.
Wato BBK data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga.
Ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne, ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill, shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Zan miki ƙarya ne? Idan fara ce ke mana.
Yadda fara kuma?
To ya aka ke karɓar kuɗin mutane ke tura musu abin da baya yi?
Wallahi yallaɓai, ba laifi na ba. Application ne suke da matsalar network, sannan datan nasu bashi da quality.
To yanzu ya za ki biya mutane haƙƙinsu?
Yallaɓai, Dalasop. Dalasop manhajar data ce ba kamar saura ba. Za ka iya aron kuɗi a cikin application ɗin kuma ka sai data a cikin application ɗin muddin kana amfani da application. Da a ce da Dalasop kike amfani, da babu lallai ki samu matsalar network kamar haka. Saboda suna sanar da users ɗinsu a kan lokaci muddin suka ga za a samu tangarɗar na'ura. Ko mistake ɗin saka kuɗi kuka yi, to kuna da damar da za ku dawo da kuɗin ku direct zuwa bankin ku.
A matsayin ki ne mai hulɗa da data, Dalasop za ki nema domin gudun shiga rigima. Shiga Play Store, ku yi downloading, ku yi register.
Dalasop.
Ga masu son jona API ko su buɗe nasu application ɗin, ko kuma waɗanda suke neman POS, za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu.
Motar Ado, motar Ado.
Ka gani Ado?
Eh.
Muka samu dama yanzu kai kuɗi.
Ai zuriya
A kaga shukokin nan ma duk zuwa zamu mu saye gonar jama'a, har shukar mun haɗa mun siye ta.
Zuriya dan su bi da Umar.
Eh.
Za ka ta Katsina. Kana ji tsaya?
Eh.
Tsami magana.
Eh.
Sai matso.
Ta.
Shi wannan mutumin da kace za mu je wajensa, bokan nan.
Eh.
Me amfanin zuwan mu wajensa?
La ilaha illallah. Ado, a garin nan waye mai mota bayan kai?
Babu.
To don haka Ado, ka da nasibin arziki, kuma in dai mun je wajen wannan ya kai rikitaccen boka, to za a samu mafita a gurinsa. Ina tunanin arzikinka zai fi na kowa a nan garin.
To shikenan, tun da haka ce, amma shi bokan yana da kuɗi?
A'a, yo boka sun yana da kuɗi, ai sun san yadda suke su dabar ne abin. Sai ga bai samu ba kai kaci.
Ba matsala, mu je mu same shi.
To mi yanzu wannan shukokin, idan Allah ya ba ka dama ka samu kuɗaɗen nan Ado, nan shukokin za mu samu mu siye su. Duk wanda ya matsa ma Ado da baki zai ci wannan shukokin dole. Eh, mun kusa zuwa, amma dai ana shiga ta ciki sannan a wuce. Ka kashe idan ka ɗaya, ka kashe idan ka ɗaya mu shiga. Kashe idan ka ɗaya mu shiga. A ya mai girma rikitaccen boka, abokina ne.
Dakata nan. Mun san me yake tafe da ku.
Ka gaya mana abin da muke tafe da shi din.
Abokinka ne yake da buƙatar budurwarsa ta so shi wacce ba ta son sa a yanzu.
A'a, wallahi ƙarya kake, tana so na boka.
Kana da buƙatar kai kuɗi ne kai yaro.
Amma kana maganar DJ, duk garin nan ba wanda bai san DJ tana ƙaunata ba. Shi ne buƙata ta, so nake na yi kuɗi saboda na fahimci garin nan mutane an sa ni a gaba wallahi. Sannan ina da mota yadda kasan jifa na aka yi da ita.
Buƙatar ka ta karɓi kai yaro. Muna da buƙatar ka samo mana farar akuya da kajin gidan gona guda uku. Ka haɗo mana zabi masu wake-wake guda biyar.
To malam boka, me zai hana kai ka nemi kayan aikin gabaki ɗaya ka yi? Idan ya so, idan ya yi kuɗin sai ba mu gaban mu a ciki.
Kai yaro, boka ba ta malam.
Eh?
Tun da bakin ka nan, boka ba ta malam.
Ya haƙuri rikitaccen boka, ya haƙuri rikitaccen boka.
To in dai kuɗin ne, shi ya fara yi wa kansa mana. Kalla ba ya zo a nan yake a zaune. In dai da gaske kuɗi zai mun, shi ya fara yi wa kansa kuɗi mana. Sile, baka da hankali ya kama wajen wannan?
A ni ma na tunanin za mu samu abin arziki.
Sai ya yi wa kansa kuɗi kafin ya yi mana. Amma duk abin da yake faɗa za a yi ɗin nan, in yi wa kansa, mu in ya so ya ba mu gaban mu a ciki.
Kai yara, tar da zancen ku. A nan fadar kuke mana wannan zancen, za mu haɗa ku da 'ya'yan aljanu.
To ai boka, ni ma ɗaya daga cikin 'ya'yan aljanun ne na ƙwato na ta duniya.
Tashi ku je ku ba mutane wuri.
Ka ji ka tsaya a zo neman arziki sai sauri kake da Allah.
Ha ba da Allah. Idan kura tana maganin zawo ta yi wa kanta mana.
Wai waye mutumin?
Wannan bokan mu zai ce sai an kawo masa kaji, an kawo mai menene, a je a haɗo kuɗi a bashi, sai an kashe kusan 900 sannan a ce a kai mashi, sannan kuma sai mu yi kuɗi. Ya bari shi in ya kuɗin tukunna sai ya zo ya sallame mu.
A kai fa Ado, na fahimce ka, da harkar da aka ce ta kuɗi ce.
Eh.
To fa kai babu kai.
A ni babu ni a sabgan nan. Kamar ni in samu kuɗi na.
Na fahimce ka, kai in aka ce ga tikitin aljanna za a bada kuɗi, ba za ka yadda ka shiga bai ka ba za ka bada kuɗin bai dai in ka shiga. Na fahimce ka.
Sai na saka kafafuwa na guda biyu sannan zan biya kuɗin ma in gama.
Ai ko za ka dinga azdan kwanan nan.
Kuma banda abinka, zuwa wajen wannan mutumin da muka yi ai shirka ne.
Eh, kuma fa kamar haka ne fa, saboda ba a roƙon wani bayan Allah ko?
Yi ba a roƙon wani. Allah subhanahu wataala shine zai maka abu ba tare da kaje wajen wani ba. Da kuɗi da arziki da motar da Allah ya bayar da Allah ne. To yanzu ya bani mota ba kuɗin, amma in kuɗin suka shigo sai mu ƙara gode masa. Amma ka zo ka ɗauke ni wajen wani, ka je ka kai ni wajen shi.
To abin kada jahilai.
A jahili dai.
Waye jahili, ni ne ko kai ne?
Kai dai mana, ai kai kai wajen shi.
To kai ma jahili ne da kabi ne.
To.
In malami ne kai mun wa'azi tun kamun mu je.
Ai wa'azin ni ma sai na to hanya yana tana
Tun tuna ma kaga jahili kenan, ba aya ba hadisi. Murakkabi ne kai.
To yanzu mu samu mu ƙara wuta kawai mu je.
Kai ka yadda abokina ne kai?
A ni kai ba abokina bane ba.
Jahili ne ɗauki jahili, sai mu hauja kai sai mu wuce.
To hau jakin.
Sai ka hau jaki Ado. Daga jaka ka samu jaki mu je.
Motar Ado, motar Ado, motar Ado. In ka Ado da shi da motarsa ba su yi ba gaskiya. Motar Ado. Idan ka hauta ka auka wa ɗemuwa. Motar Ado. Sayan ta bai zama kai riba ƴan uwa. Motar Ado.
Ado. Dama ai na san dole sai ta sa ka zama maci amana.
Wace ce ke? Banza a banza, in baccin da ana basa har kin nanike masa haka dare da rana, safiya da malaci, aikin nasa dududu nawa yake samu? Kin kama kin nane mai, ke kadai ce ya mace cikin garin nan da za a gani a ce ana so. Wace ce ke? Kai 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 kai. Ni kika mara? Kin san wa kika mara? Ni za ki sa an miki rama.
Haka Ado bai san darajar kowa ba ma, ba mata da yaran garin su kun gabai ba ma. Haka sannan masu gari suna biɗa a kuma domin shi ya addabi kowa a kunjama. Ado, kai Ado, wayo ni Ado. Kai dama ka gyara halinka ka zama ɗan ƙwarai. Ado. Motar Ado, motar Ado, motar Ado. Ashi Ado akwai yar da yake so kun gani, ita da ita a ƙauyensu yanayi matakin gani, baya ganin a mutuncin kowa kun ga zamani. Kan da ije iza iya saukewa sarki rawani, kan da ije na garan nan ya doki ɗan wani, ayaba ta ta keke kyauta na jira gani. Ita da ije ta hau mota ko ba kuɗi kai, amma uwa ta yi sai ta biya kuɗi. Kuji wannan uba nai sai ya biya kuɗi. Ke masu gari idan naɗin su su hausa biya kuɗi, ko baban Dije zai hau sai ya biya kuɗi. Ado bai ragawa kowa akan kuɗi. Ado abunsa komai ya zama na kuɗi. Ado ka gyara halinka ka rage san kuɗi, sannan ka zama na jama'a ka ji gaskiya.